A cikin sati ɗaya tak, wato kwana 7, sojojin Najeriya za su iya kakkaɓe ga baki ɗaya dajin Zamfara tare da kawo ƙarshen 'yan bindiga a faɗin Najeriya, kamar yadda wannan sojan ya bayyana. Ya kuma ƙara da bayyana cewar kana kallon yadda aka kashe Sarkin Gobir, to lalle duk mai hankali ya san cewar shirya kisan aka yi, sanyawa aka yi su kashe shi. Guda daga cikin sojin Najeriya da ake kira Suleiman, kamar yadda kuke gani, ya fito cikin wannan faifan bidiyon tare da bayyana takaicinsa na yadda 'yan bindiga suke wadaƙa da rayuwar al'ummar Najeriya, kuma su fito cikin kafafen sada zumunta suna yin bidiyo, suna yi kansu, suna yi wa al'umma bidiyo ba tare da an ɗau mataki a kansu ba. Suleiman, wanda kamar yadda kuke gani, ya ƙara da bayyana cewar babu komai a cikin dajin Zamfara, domin kuwa sojojin Najeriya suna da ƙwarewa da gogewa da kuma kayan aikin da in har an ba su umarni, sati guda ya yi yawa sun fatattake duk wani ɗan ta'adda a cikin dazukan Najeriya. Ya ƙara da kiran al'ummar Najeriya kan cewar su daina ganin laifin sojojin Najeriya, musamman ma yara-yaran sojojin, domin kuwa suna aiki ne da umarni. Matuƙar ba a ba su umarni ba, babu yadda za a yi su shiga daji. Don haka a ba su umarni a gani, sai sun karar da dukkanin waɗannan 'yan ta'adda da suke fitowa cikin rashin kunya a cikin faifan bidiyo a kafafen sada zumunta.
Yau ɗan ta'adda ne ke ɗaga waya a jeji, yake TikTok, yake social media, yake ɗaga bindiga a waya, yana kama wanda ran yake so, yana kama wanda ran yake so, yana ƙyale wanda ran yake so, yana cewa bashi kuɗi kaza, bashi kuɗi kaza, kuma gwamnati take bashi wannan kuɗin. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya, ku daina ganin laifin yaran sojojin Najeriya. Mu aiki muke da oda. Aiki muke da oda. Yau a ce manyan sojojin mu su ce mu shiga jejin, a shiga jejin a je a yaƙe su. Wallahi dan ta'adda ba komai ba ne, sati ɗaya yawa mun gama da su. Sojan Najeriya yana training ɗin da ɗan ta'adda bai da. Sojan Najeriya yana da kayan aikin da ɗan ta'adda bai da. To Najeriya kawai kalle ta ne, malam. Su manyan sun san me Najeriya take. Sun san me ke gudana a Najeriya. Ana tashin hankali a Najeriya, sun fi samun kuɗi. Da a ce Najeriya ta zauna lafiya kalau, Najeriya ta zauna lafiya kalau, ba su samu kuɗin da suke samun ana tashin hankali ba. To shi ne yasa yau ɗan ta'adda shi ke ɗaga waya a cikin jeji, yake TikTok, malam. Yake social media, yake cewa bai kuɗi kaza kama wani, bai kuɗi kaza kama wani, ba bashi ba zai kashe. Ya kai musu kuɗi ya ƙyale, ko ya kai musu kuɗi ma ya kashe. To Najeriya kuma, malam, ka kalle ta ne. Wallahi soja na training ɗin da ɗan ta'adda ba komai ba ne a ƙasar nan. Me ya jejin Zamfara, malam? Har ɗan kidnapping zai zo a cikin jejin Zamfara, yana social media, yana TikTok, yana abin da yake so. Yanzu ga Maiduguri ma, Maiduguri ta zama tarihi. Su suka ƙarshen Maiduguri. Su suka ƙarshen Maiduguri, malam. Sojin Najeriya. Sojin Najeriya su suka ƙarshen Maiduguri. Yanzu Boko Haram da kafa suke kawo kansu cikin garin Maiduguri, suna ba sojoji, suna cewa sun yi resign, sun yi ritaya. Sun duk
Suleiman ya ƙara da bayyana takaicinsa na yadda aka kashe Sarkin Gobiri, yana mai bayyana cewar kana kallon yadda aka yi wannan kisan, to ka san sanya su aka yi. Da haka ya ƙara da bayyana cewar akwai masu ƙaruwa daga cikin manyan Najeriya da wannan ta'addanci da ake yi a Najeriya, domin kuwa idan ana yin wannan hayaniya ne suke daɗa samun kuɗi, kamar yadda ya yi zargi.
Suna sata, suna harbin da suke so su harbe. Sojin Najeriya suna kallo. To ba inda suka iya ne. Ba sojin Najeriya suna kallo ba ne, malam. Mu aiki muke da oda. Ba kai saka kanka ka ce za ka je kai faɗa da ta'adda ba. Ba kai ba, kai yaron soja, ba kai ba, sai an baka oda. Yau manyan sojin mu su ce a fita aje jejin a yaƙin ta'adda. Wallahi malam, sati ɗaya yawa. Sojin Najeriya kalle su kawai. Sojin Najeriya suna zuwa wata ƙasa su yaƙi, su karɓa wata ƙasa 'yanci. To me yasa ba su maganin ƙasar su ba? Manyan sun san komai, sun san me ke gudana. Sun san komai. In Najeriya ta zauna lafiya kalau ba su samu kuɗi ba. In Najeriya tana cikin tashin hankali sun fi samun kuɗi. To yasa ba sa so a zauna lafiya kalau a Najeriya? Yasa ba sa so a zauna lafiya kalau a Najeriya? Sojan Najeriya jarumi ne. Sojan Najeriya na training da zai shiga jeji ya maka watanni ba ɗaya ba biyu ba ba shida ba, malam. Ya maka shekara a jeji. Akwai training da zai zauna a jikin shi. Zai zama a cikin jejin nan. To dan ta'adda ba kuma ba ne a cikin jeji. Wajen ta'adda yana tara kwalta. Yanzu a Zamfara akwai hanyar da ba a wuce da mota. Suna nan kuma gwamnati ta san inda suke. Amma ba za a ba sojojin Najeriya dama a ce a je wurin ba. Malam, ba za a ba sojojin Najeriya dama a ce a je wurin ba. Yau manyan sojojin mu su ce mana a shiga jejin nan, a je a yan ta'addar duk inda suke. Wallahi malam, sati 2, sati 2 an gama yan ta'addar Najeriya. To za su samu kwanciyar hankali, to ba su samu kwanciyar hankali ne. Yasa ake wannan. To da ta'adda yake daga waya, yake TikTok, yake daga bindiga. Yanzu sun kai Sarkin Gobir. Sun kai Sarkin Gobir. Kai kan kana ganin mutuwar wannan bawan Allah ka san sa su aka yi. Wallahi sa su aka yi. Mutuwar bawan Allah nan wallahi sa su aka yi. Sarkin Gobir sun kai sa su aka yi. Wallahi malam. Amma sojin Najeriya muna uzuri. Mu an samu yake yi. Ba samu ba mai kuma yanzu zaman kallo kamar ku. Amma an ce min zami yau a ce sojin Najeriya a fita, wallahi ba da zai ce ba zai je ba. To in ba samu ba zami ba. Mu ma yanzu
Wasu ɓangarori kenan na cikin kalaman Suleiman da ya bayyana, ɗaya daga cikin sojin Najeriya, cikin wani faifan bidiyo da ya fita a yammacin jiya Litinin 26 ga watan 8 na shekarar 2024. Wannan dai ba shine karan farko ba da akan samu sojoji su fito su bayyana takaicinsu na halin da al'ummar Najeriya suke ciki, su kuma ƙara tabbatarwa da al'ummar Najeriya cewar ba laifinsu ba ne, domin kuwa aiki suke yi da umarni, domin da za a ba da umarni da bugu ɗaya za su yi, batun 'yan ta'adda a Najeriya zai zo ƙarshe. Sai dai koyaya kuke kallon batun wasu daga cikin jami'an sojojin da suka fito suka yi irin wannan bayani? Yaya kuke ganin ƙwarewar sojojin Najeriya idan an ba su dama za su iya kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda?
Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Sunana Fuad Kabir Mai Tata.